Rafiq, babi na 20. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ƙafata, ta ce masa tana sakin wani sabon kukan a lokaci ɗaya, wanda bata yi irinsa ba sai da ta gan shi, sai a lokacin ta ji buƙatar yin kuka sosai. Tamkar ƙaramin yaro ya ga mahaifiyarsa, sai ya ji sabon kuka ya taso masa saboda samun mai rarrashinsa. Kafar ya kama ya shiga duba ɗan yatsun, sai ya miƙe ya nufi ɗakin da Bashir ɗin yake, ya tarar da shi ya gama hargitsa ɗakin kaf. Ya kuma ɗauko abin da yake tunanin shine asirin da ya haɗa duk wata masifa. Ya tattare ya ƙulle waje ɗaya, shine asirin da yake kan Ammi, Mr. President da ma kowa. Auren Mr. President da Hajiya Binta da rashin lafiyar Ammi duk yana tattare a waje ɗaya ne. Riko shi a hannun hagu ya haɗa gumi sosai, dan kamar wanda ya shiga filin daga haka ya dinga ji. Kamar ana hajijiya da shi, jiri na ƙoƙarin ɗibar sa ya watsar. Mika wa Khalid ɗin yayi ce, kai zaka ɗora daga nan, kai ne mahaɗin ƙarshe da zai kawo ƙarshen duk wani makirci da zalunci. Karɓa ya juya abin a hannunsa, mamaki na kama shi ta yadda aka haɗa abin da wasu mahaukatan layoyi da allurai an sassaƙo su a jiki. Wani ƙyalle ya gani a gefe ya ɗauka ya nannaɗe a ciki. Ya saka sauran layoyin ya haɗa gaba ɗaya. Bashir da ya so maganin dishi-dishi kamar zai faɗi, Khalid ɗin ya taro shi. Sai ka ƙarfafa jikinka sosai, Bashir. Ba zan iya ba, RS, ba zan iya ba. Ina zuwa, ya ce yana fita daga ɗakin. Ta kalle shi da sauri tana marairaita fuska. Wuce ta yi ya fita zuwa inda suka ijiye mota, ya tarar sun ƙaraso su ma suna wajen. Buɗe motar sai ya saka ƙyallen, sannan ya ba su umarnin da su shigo cikin gidan. Suka bi shi ciki, suka bar mutum ɗaya a wajen. Bashir suka fara tallafa suka fito da shi. Suka saka shi a mota, sannan suka koma suka ɗauko ta. Suka ɗauko Papu da matar, su ma suka saka su a mota daban. Shi kaɗai ya dawo ciki ya kalli Aishan da ita ma shi take kallo ya ce, ya haƙuri ki tashi mu je. Murya ta ce, ba zan iya ba. Za ki iya, kar ki ɗora nauyi a kafar sosai, za ki iya, try. Miƙewa ta a hankali tana jin zafin na shiga kaɗan kaɗan. Kasa tsayawa ta yi saboda yadda kafar ta yi tsami. Ya kalle ta kaɗan, ya san bata gane ba Rafiq ba ne. Gashi ya san tafiya za ta mata wuya a halin da take ciki. Gashi kuma baya jin zai iya ɗaga ta domin ɗazun ma dan yayi tunanin ko wani abin ya faru da ita ne. Ɗauke kansa yi gaba ya bar ta tana taka kafa ɗaya, ta ɗage ɗayar tana yi tana rera kuka ƙasa ƙasa. Tadda ƙofar ya saka suka kawo motar. Ya buɗe mata ta ƙaraso ta shiga tana jin kamar bai kyauta mata ba. Ajiyar zuciyar azaba ta dinga saukewa, zafi na ci gaba da karyo mata ta ko'ina. Gudu suke sosai kasancewar asuba ta yi, kai tsaye aka wuce da ita da Bashir asibiti, inda sufafan ya saka suka kai masa su gidan Bashir ɗin da ke wata unguwa mara hayaniya, kamar yadda suka tsara dama. Kai tsaye gidan ma'ajin yana farin sa a ɓaci, mai gadi na ganin motar sai ya saurin wangale masa ƙofa. Yana hakimci a baya yana kallon yadda tsarin gidan yake da har za ta fita ba tare da sanin duk masu tsaron wajen ba. Menene amfanin su kenan? Bai sauko daga motar ba. Said ya fito ya kira masa chief ɗin masu tsaron ƙofar. Ya taso jikinsa na bari ya zo ya tsaya a saitin windon sauƙi gilas ɗin Rafiq yayi ya kalle shi. Kallo ɗaya gane ba shi da gaskiya, dan duk ya daburci. Ko dan ya ga Rafiq ɗin da motocin securities masu yawa wanda gaba ɗayansu fuskar su babu alamar rahama a tattare da ita, duk sun sako daga motocin da suke ciki suna tsaye a harabar gidan. Suna jiran umarnin Rafiq ɗin. Fitowa Alhaji Muktar Ma'aji, labarin zuwan Rafiq ɗin ya kai masa ta hanyar wayar da ya samu daga gate ɗin. Shi kansa yana cikin zulumin abin da ya aikata, domin sun yi alkawari ne da Papa akan yana samun sarkar zai tura ta gida kafin ma a yi noticing. Kuma ba zai bar ta da abin da ya faru ba, zai zama ta manta komai na lokacin ko da an tambaye ta. Sai dai jin shirin da kuma kiran da ya samu daga wajen Mr. President ya saka shi shiga cikin matsanancin tashin hankali. Amma kuma idan ya tuna hatsabibancin Fafin sai ya ji tsoron nasa ya ragu. Kuma ya tabbatar masa da idan har Hanan ɗin ta yi amfani da kwallon da ya bata, to idan har Rafiq ɗin ya yi tozali da ita shi kenan. Kamar yadda ya faru da mahaifinsa a lokacin da suka haɗa shi da Hajiya Binta. Hakan yake rage masa damuwa, akalla Hanan ɗin za ta samu abin da take so. Kuma Rafiq ɗin ba zai tsawwala da neman Aishan ba har zuwa ta dawo, daga nan sai ya san yadda ya saka shi sakinta. Domin zai dawo ƙarƙashinsa ne, sai abin da ya ce ya yi zai yi. Lafiya san yi maganar yana ƙarasowa wajen hasken fitilun da suka mamaye gidan. Suka haska masa Rafiq ɗin a cikin mota a zaune. Za ka iya faɗa min yadda aka yi har ta fita bayan duk waɗannan securities ɗin a ce babu wanda ya ganta a cikin ku? Wanne irin aiki kuke yi? Yayi tambayar akan chief ɗin yana ignoring maganar ma'aji domin yadda yake jin haushinsa. Idan har da gaskiya damu da Aisha, me yake a kwance a gida a yanzu? Sa ba haka ba ne, dama za ka iya komawa bakin aikinka. Ma'ajin ya katse shi yana tamke fuska. Sannan ya kalli Rafiq ɗin ya ce, son, I will explain everything. Ba na buƙatar dumb explanation ɗin kowa. A faɗa min kawai yadda haka ta kasance, ka bar shi ya amsa min tambayata, don ban yarda da shi ba, ban yarda da kowa ba. Haba mana, ka kwantar da hankalinka, zan maka bayanin komai. Idan ka duba duk a tsorace suke da kai, so babu mai iya baka amsa a nutse. Ka yarda da ni, ka sako mu yi magana mu san me ya kamata mu yi. Mr. President ya kira ni mun yi magana, kuma an saka duk matakan da ya kamata wajen ganin an nemo ta. In not less than 24 hours. Matsalar babu waya hannunta balle a yi tracking number nata a san location ɗin da take. Shiru Rafiq ɗin yayi, yana hiɗiye wani abu, ransa na kuma ninkuwa a ɓaci. Please Rafiq, tashin hankalinka ba shine zai nemo ta ba. Akwai abokan gaba, akwai makiya, anything zai iya faruwa. Ka fito mu shiga ciki mu san me ya kamata mu yi a kai. Ba da lokacin da zan iya ɓata a wajen zama a yi wata magana. Ban yarda da duk securities ɗin gidan nan ba. Saboda haka bincike zai fara ta kansu, ina fatan zaka bani haɗin kai. Wani kallo ma'ajin ya yi wa Rafiq ɗin, sai ya ga kamar ba Rafiq ɗin da ya saba controlling ba ne a can baya. Kamar ba Rafiq ɗin da yake jin maganarsa ba fiye da maganar kowa ba. Kafin ma ya ce wani abu, manyan DSS ɗin da Rafiq ɗin ya zo da su sun soma aikin su. Jiya kamar zai faɗi, domin idan aka samu matsala kashinsa ya bushe. A lokacin ya fara da na sanin abin da ya aikata. Da na sanin amincewa da bahaguwar shawarar Batul, bayan a da yana matuƙar adawa da mugayen ɗabi'unta, bai san me ya hau kansa ba, bai sani ba. Tambayoyi aka yi musu yayin da wasu suke amsawa, ya saka shakku a zuciyar Rafiq ɗin. Kawai ya ce a tafi da su a yi bincike sosai. Ma'aji na masa magana amma bai wani saurare shi ba. Ya kaɗa kansa kawai bayan ya yi ta nasa magiyar ya shigo ciki. Amma ya ƙi, ya wuce wajen Alhaji da ya kira tun ɗazu. Hakan ya sake saka ma'ajin a tararraɗin abin da zai je ya zo. Ya kira wayar Papa amma tana ta ringing baya ɗagawa. So yake ma ya ce masa shi ya fasa ya dawo da yarinyar mutane, amma ina. Zarya kawai yake a tsakanin falonsa, ya san yana da mutane manya a ƙasar. Amma kuma mulki daban ne da tarin dukiya. Kuɗinsa ba zai masa amfani ba a wannan irin situation ɗin. Addu'a ya dinga yi Allah ya rufa masa asiri ya sa kar a sami wani hint a kanta. Bayan an duba ta ne Khalid ya sake ɗauko ta. A lokacin gari ya yi haske sosai. Ya nufi gidan Hajja da ita yana neman lambar Rafiq a wayarsa. Sa'id ya faɗa masa sun shigo tun daren, bai neme shi ba ne domin baya son a samu matsala. Yana zaune gaban Hajja ya tankwashe kafafuwansa tana masa magana, amma rabin hankalinsa baya kanta, ya tafi tunanin inda Aishan take. Babu wani labari tun jiya, gashi har gari ya waye. Bai san ina zai fara neman ta ba. Yana jin kamar akwai sakacinsa a abin da ya faru da ita. Baki Hajja take ta bashi akan ya daure ya saka ko ruwan zafi ne a cikinsa. Baya jin zai iya saka wani abin domin hankalinsa ba a kwance yake ba. Wayarsa da ke ijiye a gefensa ce ta yi ƙara. Ya yi saurin ɗauka, a tunaninsa an samu ci gaba ne. Ganin Khalid ne sai jikinsa ya sanyi, ya ɗaga yana kara ta a kunnensa. Hello Khalid, ga na a ƙofar gidan Hajja. Ba na so na shigo saboda ban san da wanne baki zan yi mata bayani ba. Na fi so tare da ammu da kowa. Ka zo ka tafi da Aisha, ta samu targaɗe a ƙafa. A zabure ya tashi yi hanyar bata, Hajja na masa magana bai tsaya ba. Aisha, a ina ka ganta? Yaushe ka zo? Dama ka san ana neman ta ne? Kallon Aishan yayi da ta kafe shi da ido, ya juyar da kansa sannan ya ce, "Long story ne RS, mu haɗu an jima, zan tura maka location ɗin, amma for now take care of her. She is badly missing you." Kanta ne ya ɗaure, ta ci gaba da masa kallon tuhuma har zuwa lokacin da gate ɗin gidan ya buɗe. Rafiq ya fito yana rarraba idonsa, saurin kallon Rafiq ɗin tai, ta kuma juyo ta kalli Khalid da ke kusa da ita. Sai kawai ta fashe da kuka tana dunkulewa waje ɗaya. Ƙarasowa ya buɗe murfin motar ya saka hannu ya riƙo ta. Ta yi saurin zama hannunta da sauri tana matsawa. I'm sorry, ban san ta ina zan miki bayani ba, ni kaina I'm still in shock. Wannan shine Khalid, twins brother ɗina. Dagowa ta ta kalle su a kusan lokaci ɗaya, mamaki na neman kashe ta. Me ta sani game da Rafiq ɗin ne wai? Bata san komai ba, bata san waye shi ba. Akwai abubuwa da yawa da take da buƙatar sani. Sake miƙa mata hannu yayi, ta miƙa masa a wannan karin tana ƙoƙarin fitowa. Ƙafarta da ta sake tsami ta ji ba za ta iya takawa ba. Ta mararece tana kallon kafar tata. Ba na jin za ta iya taka kafar nan, sai an duba mata ita. Ya za a mata to? Rafiq ya ce yana kallon Khalid ɗin. Kafi ni sani ai, Khalid ɗin yayi maganar yana masa dariya. Ba ta fuska Rafiq ɗin yayi ya harare sa.
Sai ka shigo da motar ciki aiko, ya juya zai koma ya saurin tsaye da shi. Taimaka min dan Allah, ban shirya ba, I'm feeling very nervous. Duk da na daɗe ina bin duk wani abu nata, amma it's not the right time. Okay, ba ni key ɗin, ya ce yana isa wajen zaman direba. Fita Khalid ɗin yi, Rafiq ya shiga ya ja motar zuwa cikin gidan ya bar Khalid ɗin a waje. Hajja na tsaye a harabar gidan motar ta shigo, ta yi saurin yin wajen motar tana ganin Aishan ta hau murna. Alhamdulillah ya Allah. Ta daga hannu sama, tana yi wa Allah godiya. Ina ka samo ta, a ina aka ganta? Alhamdulillah, masha Allah, Allah mun gode maka. Taimaka mata Hajja, wai kafarta akwai targaɗe. Targaɗe kuma, subhanallah, zaki iya takawa? Hajjan ta ce tana tallafa ta. Girgiza kai Aishan ta yi tana sake langwabewa. Zo ka taimaka mata Rafiq, taimaka mata, Hajjan ta ce tana matsawa baya. Zuwa ya ɗaga ta yana raba ta da ƙasar zuwa sashen Hajjan. Idan ta kulle tana murmushi, ba da san me yasa ba, sai ta ji wani peace of mind, ta ji natsuwa na saukar mata, farin ciki na maye gurbin tashin hankalin da ta shiga. Akan gado ya jure ta yana gyara mata kafar ta yadda za ta miƙe ta. Buɗe idon ki and stop pretending, dama so kike na ɗauke ki na sani. Sai ya zauna a wajen kafar ta yana kallon ɗan yatsan da ya tashi sosai, tausayinta ya sake kama shi. Ran sai ya sake ɓaci sosai. Shigowa Hajja ta yi, ‘yan mata biyu na biye da ita da tire, suka ijiye suka juya. Ita kuma ta zauna tana sake wa Aishan sannu. Tashi ya ɗauki wayarsa ya fara kiran baba ya sanar da shi, ya ce masa tana buƙatar hutu sosai kafin a tambaye ta abin da ya faru. Saboda haka kar a matsa mata da tambayoyi. Amsawa yi cikin girmamawa sannan ya kashe. Ya kira ma'aji ya sanar da shi sannan ya ce za a sakar masa ‘yarsa zuwa anjima. Kasa kiran ya jefa wayar aljihu. Ya kaɗa kansa zuwa ɗakin inda ya tarar da Hajja na taimaka mata wajen cin abinci. Bayan an kawo mata brush da wani bowl ta wanke bakinta. Yauwa, taimaka mata ta ci abincin sosai. Sai ka taimaka mata ta yi wanka kafin mai gyara targaɗen ta zo, don ni ban yarda da gyaran nan da ta ce an yi mata a asibiti ba. Na kira ta, na tura direba ya ɗauko ta, za ta zo. Tun a layi na biyu na maganar Hajjan ya daina jinta, wai ya taimaka mata ta yi wanka. Ita Hajjan ma ko a jikinta kamar bata san me ta ce ba. Bayan daga shi har Aishan kunya ce ta kama su. Ita kuma ko a jikinta ta yi gaba tana kiran Fati. Kallon juna suka yi a tare, ya yi mata murmushi ita ma ta mayar masa. Ƙarar wayarsa ta ankarar da shi Khalid ya bari a waje. Ya sauran fita ya saka aka fitar masa da motar sannan ya kira shi ya bashi haƙuri. Banza yi masa har ya gama maganar ya kashe wayarsa domin ba kaɗan ya shaƙi haushin ba. Ya ma manta da shi a waje, gashi yana tsoron wani ya fito ya gan shi. Komawa cikin Rafik ya haye gadon yana nannaɗe hannun rigarsa. Ya jawo abinci ya shiga bata a baki, babu gardama babu musu ta shiga karɓa tana satar kallonsa. Sosai ta ci ba tare da ta san ta ci ba. Dalle mata saman goshin ta yi bayan ta gama ci, ta riƙe wajen tana murzawa. Da zafi fa, da gaske yi min naji, ya ce yana turo mata kansa. Dalle masa ta ita ma da ƙarfinta. Osh, ya ce yana riƙe ta. Amma ke muguwa ce wallahi, ai ba haka na yi miki ba. Dariya ta kwashe da shi. Sosai ta yi dariya, shi kuma yana kallonta. Sai da ta gama sannan ya ce wanka, ta zaro ido. Baki ji me Hajja ta ce ba? Ko so kike yi ta dawo ta kare min tanadi oya? Ni ba sai na yi wankan ba, idan aka gyara min targaɗen sai na yi. Aiko baki isa ba. Don Allah da gaske nake wallahi sai na yi anjima. Baki isa ba wallahi, ya ce yana sauka. Ta ɓata fuska, iya kamar bai ganta ba. Ya shiga toilet ɗin ya haɗa ruwan wanka daidai yadda zai mata, ya fito ya zo ya tsaya a gabanta. Oya bismillah. Wai haka ake tarbar mutum idan ya dawo bayan na sha wahala ko sanda baka ce min ba? Ti kamar za ta yi kuka. Iye kamar bai ji ta ba, ya wuce zuwa ƙofar ya saka key. Sannan ya dawo ya cicciɓe ta zuwa toilet ɗin. Hakan ya saka ta sakin hawayen da take riƙewa. Ba ta yi tunanin reaction ɗinsa kenan ba idan ya ganta. Amma ya nuna kamar bai damu ba. Kamar bai damu da abin da ya faru da ita ba. Jikinta ne ya yi sanyi sosai. Ranta babu daɗi, hakan ya saka ta kasa yunƙurin hana shi abin da yake yi. Tana ji ya rage mata kayan jikinta zuwa na ciki kawai. Kafin su ma ya sauke su gaba ɗaya, ta rintsa idanuwanta, damuwar halin ko in kular da ya nuna mata na damunta. Sai da ya gama taimaka mata, ya fito ya barta ta ƙarasa. Bayan ta gama ta yi zamanta a ciki. Knocking ya sannan ya shigo ya sake taimaka mata ya fito. Ya zaunar da ita ya ɗauko mai ya ijiye mata, ta ɗauka tana shafawa tana avoiding haɗa ido da shi. Zuwa ya ɗauki man ya zauna a bayanta, ya shiga shafa mata a bayanta.
Sai da ya gama sannan ya ɗauke man, ya dawo ya durƙusa a gabanta, ya ɗora hannunsa a saman cinyarta ya ce, "Fushin me kike yi? Saboda ban tambaye ki ba, ban ce miki sannu ba. Kin san irin tashin hankalin da na shiga. I'm damn worried da har na kasa controlling kaina, na je na yi abin da nake jin kunya. Ganin ki da na yi safe and sound ya kora dukkan tsorona. Dole zan tambaye ki me ya faru, amma ba daga zuwanki ba. Kina buƙatar hutu, shi yasa ban ce komai ba. I'm sorry, kin ji?" Kunya ce ta kama ta, ta rufe fuskarta da tafin hannunta. Ba ta san me ya hau kanta ba, ta yi maganar bayan shi ɗin ba wai ya gaza mata ba ne ta kowane waje ba. "I miss you," ya ce yana matso da ita kusa da shi. Zamowa ta ta zauna a ƙasa a kusa da shi tana gyara zaman towel ɗin da ke jikinta. Jawo ta yi jikinsa gaba ɗaya ta yi ‘yar ƙara saboda yadda ya kama mata kafar. Yi saurin gyara mata zaman, a hankali ya shiga kissing ɗinta. Lif ta yi tana karɓar karatun, kuma da gaske ta yi missing ɗinsa ita ma. Sun daɗe a haka har sai da aka soma knocking a ƙofar. "Ga mai duba mata kafar nan ta zo, idan kun gama sai ku yi magana," Hajja ta ce tana juyawa. "Idan kun gama?" ya tambayi kansa yana sakin murmushi. Wato da gaske Hajja ‘yan rikici ce, kuma ta yi magana ta fuske kamar bata san ta yanko ta ba. Tashi yana gyara gaban rigarsa da ta rage duk ta ci kwaikwaye masa ita. Ya buɗe kayan ya ciro wata doguwar jallabiyarsa ya mika mata ta karɓa. Mayan kamshin shi da yake jikinsa a koyaushe na manne da jikin jallabiyar. Sakawa ta tana jin daɗin kamshin, shi kuma ya sauya wasu kaya sannan ya ɗauki wayarsa yana duba saƙon Khalid. "Zan je na dawo, kar ki kuka kin ji, ba zan iya gani ba ne da na zauna na riƙe ki. Na tuna lokacin da aka taɓa yi wa Mimi, na tausaya mata sosai. Har kuka na taya ta." Dariya ta yi, yayi murmushi kawai sannan ya yi mata kiss a saman goshinta, ya buɗe ƙofar ya fita. Murmushi dai tana jin da gaske she is in love. Address ɗin gidan Bashir ne, mamakin dalilin da Khalid zai ce ya same su a can ya dinga yi. Har lokacin da suka isa, ya cire kansa yana kallon wajen gidan. Yana tuna abubuwa da yawa da suka dinga faruwa a baya. Girgiza kansa Sa'id ya zagayo ya buɗe masa ƙofar. Ya fito yana mika masa wasu tarin takardu. Sauran motocin biyu da ke tare da su suka firfito suka tsaya a gaban gidan. Lokacin da ya tura kansa cikin biyu daga cikin securities ɗin na biye da shi. A ƙofar ya tsaya, knocking yana daga kansa sama. Ƙofar ta buɗe a hankali. "Ku jira ni a nan," ya ce yana tura masa kansa ciki. Suka yi tsam a jikin ƙofar, shi kuma ya shige ciki. Khalid ne ya tare shi yana nuna masa ɗakin da Bashir yake ciki. Ya yi weak sosai, bai san wa ke kansa ba. Ruwan drip ne ke shiga jikinsa a hankali. Ya kai mai same shi? Mu je mu zauna, amma kafin nan mu je ka duba. Bin bayan sai zuwa ɗakin da aka ijiye Papa ya tsaya daga ƙofar bai shiga ba. Kansa ya soma ɗaurewa da abin da yake faruwa. "Ban gane komai ba fa, me kake son sanar da ni?" "Bismillah," ya nuna masa wajen zama. Zama yi a darare yana son jin abin da ke faruwa hakan dan bai gane komai ba. "Idan na ce maka wannan tsohon shine musabbabin duk wata masifa da muka shiga, kar ka yi mamaki. Shine ya sanadiyar mutuwar Alhaji Ma'azu Matawalle wanda ya haifi Amma da Umma, Umman Aisha." "Ban gane ba." "Zaka gane nan gaba kaɗan. Dalilin son zuciya da kuma soyayyarsa da duniya ya kai shi ga aikata abubuwa da yawa. Ya raba iyaye da ɗansu, ya raba uba da ‘ya'yansa, ya raba miji da matarsa, ya kuma raba ‘ya da iyayenta." Miƙewa ya tsaye sannan ya ce, "Aishan ƙanwa ce a gare mu, domin ko ita ɗin ‘ya ce a wajen ƙanwar Ammi. Ma'aji Mukutar ya sani, Alhaji ya sani, haka ma baba. Duk kuwa da baba bai daɗe da sani ba, amma kuma hakan na ɗaya daga cikin dalilin da ya saka ya haɗa aurenku da taimakon ma'aji da amanar Aishan ta koma hannunsa a lokacin da iyayenta ke cikin mayuwacin hali. Sai dai me ya ce yana miƙewa domin tuni ya soma ɗaukar haske. Iyayenta ba su mutu ba, suna raye cikin ƙoshin lafiya. Wata ajiyar zuciya ya sauke da ƙarfin gaske sannan ya yi murmushi yana runguma hannayensa. Tiryan tiryan Khalid ɗin ya shiga bashi labarin tun farkon komai zuwa lokacin da aka karɓe shi daga hannun da tasowar da ya yi a hannun Fafan a ƙarancin shekarunsa. Ya kuma tura shi karatu tun daga matakin firamare har zuwa jami'a a ƙasar waje. Dalilin haka ya samu kusanci sosai da Alhaji wanda yake bibiyar duk wani motsinsa. A ƙarshe kuma ya sanar da shi komai da komai, shi kuma ya yi alƙawarin bin diddigin komai. Ya yi amfani da soyayyar da Fafan ke masa ya shiga bincike a kansa. Ya yi nasarar samun information sosai, ƙarshe kuma ya zamar masa ƙadangaren bakin tulu. Har gobe kuma Fafan na ƙaunarsa, ƙaunar da ba zai iya cutar da shi ba domin ya daɗe yana ɓata masa ayyukansa. Amma baya iya yi masa komai da ya gano shi ne yake barin abin duk kuwa da yadda ya saka rai.
Tare suka rufe ɗakin da ya ijiye fafin, ya dawo hayyacinsa amma kuma yana ɗaure. Da kallo biyu su duka su biyu suka karaso suka tsaya a gabansa. Rafiq ya ji kamar ya shaƙe masa wuya kowa ya huta. Khalid, abin da zaka saka min da shi kenan bayan tarin soyayyar da na nuna maka, na kula da rayuwarka, na inganta maka ita. Yi Khalid, na fifita ka akan ɗan ciki na, ban yarda da zalunci ba sam. Kar ka manta da abin da ka yi wa waɗanda suka kawo ni duniya. Bayan ka raba su da ɗansu, ka kuma bi su ka ƙuntata musu rayuwa, ka tarwatsa su, ka watsa su domin kawai cimma burin da ba shi da tasiri a wajenka. Komai ka samu ba za ka taɓa maimaita shekarun da ka yi a baya ba. Me kuɗi zai amfane ka? Mulki ko tarin dukiya ba su da amfani a gare ka da waɗannan tarin shekarun naka. Na ji Khalid, na ji, amma ban yarda a ce kai da Bashir ne za ku kawo ƙarshe na ba. Yaran da ba su wuce na kira su da jikoki na ba. Me yasa sai ku bayan ku ne kuka fi kowa kusanci da ni? Na fi ƙaunar ku akan kowa. Saboda ka ji zafin yaudara, ka ji zafin cin amanar makusancinka, yadda ka yaudari Mu'az Matawalle, ka ji zafin da ya ji bayan ya tattara dukkan yarda ya baka. Kar ka yi min haka Khalid, ka duba yadda na kula da kai, na yi maka dukkan abin da su ma iyayen naka za su yi maka. Fiye ma da haka, amma ni Khalid ni idan ka tsinci kanka a prison inda za ka ƙara rayuwarka a can, a nan ne za ka dawo daga mummunar mafarkin da kake. Ka cire yin daga ranka domin dai ba ni da wata alaƙa da kai. Na daɗe da yanke hulɗa da kai idan baka manta ba. Sai ya juya yana jin sanyi a ransa. Aƙalla ya yi abin da ya daɗe yana dakon jiran ranar. A yau yake jin sassaka yau da zai iya fuskantar iyayensa shi ma, su kira shi da ɗansu kamar yadda suka kira Rafiq. A yau ba sai gobe ba, zai fuskanci Mr. President. So mai saurari, bari mu dakata anan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance, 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 domin jin.